Taro ne mara daɗi a wannan gida saboda abubuwa da muka samu na rashin jin daɗi, musamman daga shekaran jiya zuwa jiya a unguwar Gwale, musamman ma a unguwar Caranci. Waɗansu yara a ƙarƙashin wani yaro ake ce da shi Oci da wani Abba Dagi da Shehi da Junaidu sun ja yara sun shiga cikin unguwa suna sare-sare. Shi wannan Oci ɗin shine Sani Abdullahi Abbas. Sun shiga suna sare-sare inda suka sari wani yaro mai suna Baffa Faruk Aka. Yanzu haka yana asibitin Murtala, an kwantar da shi yana karɓar magani. Sannan suka safi wani Khalifa Kado Kado wanda jiya suke ƙoƙarin shiga gidansa don su illatar da shi, kuma suka yi barazana ga rayuwa ta wani yaro Hassan K Yusuf da wata Hawa Muhammad. Kuma yau bayan sun yi abin jiya sau biyu, yau ma suka sake dawowa suka ɗibo waɗansu yaran, akwai wani Mamare da wani na Manako, suka ɗibo su suka zo unguwa suka sassari mutane kamar yadda suka yi jiya, kuma suka yi destroying ɗin kayayyaki da kuma abubuwa masu yawan gaske. Lokacin da muke yabawa kwamishinan 'yan sanda musamman sabo da ya zo don ganin matakai da yake ɗauka na kawo zaman lafiya a jihar Kano, muna amfani da wannan murya mu sanar da shi cewa a ƙarƙashinsa akwai DPOs da suke aiki waɗanda ba su son zaman lafiya, wanda burinsu shine ya za a kawo hargitsi a jihar Kano, musamman DPO ɗin Gwale. Ko muna da hujja mai ƙarfi, an ba shi rahoton wannan abin da ya faru, kuma an kai masa complaint bai yi komai ba, kuma yaran da suke abubuwan nan ya san su, an san su, amma babu wani attempt ko kaɗan da ya yi na ganin cewar ya kai su ga hukuma. Sannan an je yau da manyan tawaga an kai ƙara gurin mataimakinsa DCO. Wani abin nan yana faruwa ne tsakaninsu da shi zaka iya hango juna, amma yake ce shi bai ma san wani abu irin wannan yana faruwa ba, wanda ke nuna tsananin rashin sanin aiki da kuma rashin ba aikin muhimmanci ko kuma kai da kai domin kawai daɗaɗa waɗansu mutane. Wannan abin ya ɓata mana rai ƙwarai da gaske, musamman yadda muga an zubar da jinin bayan Allah wanda ba su ji ba ba su gani ba dan san wani abu. Kuma irin wannan abun ya taɓa faruwa a 2019, 12 February to be precise, inda aka yi ƙara, amma shi ma har yanzu a wannan ofishin na DPO dai ba a yi komai ba. Kuma a ranar haka ƙona gidan family house na su Abba Kabiru Yusuf ɗan takararmu na gwamna. To wannan abin da yake faruwa, kamar da mara faɗa baya, lokacin da shi commissioner of police da director SS ke ƙoƙari na ganin cewar sun yi abin da ya dace, to a ƙasansu akwai waɗansu wanda suke aiki da su waɗanda ba su san irin wannan zaman lafiyan da irin wannan ƙoƙarin ya ɗore. Kuma wannan ya bayyana mana wani abu da ɗaya muhimmi wanda yake da kyau jama'a su ji shi. Da jam'iyyar APC tsari take na sayan ƙuri'un mutane domin ta hana mutane yin zaɓe, amma jiya da daddare an yi wani taro a wani ofis da yake bayan School of Hygiene da ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 dare. A wannan gurin taron, shi wani haɗa taron, wani babban jami'i ne a jam'iyyar APC, ya faɗa ƙarara cewar kada a yadda a daina wannan rigimin da ake, domin plan ɗinsu shine yaya za su yi su hana zaɓe a jihar Kano. Kaga cewa kenan sun bi ta gurin sayan kati bai yiwu ba saboda an kai ƙara, yanzu sani kuma yaya za su zaɓi jihohin da za a hana zaɓe a Najeriya. Wannan abun ba zai yiwu ba domin mun san Allah baya barin abun zalunci ya tabbata. Kuma wannan abun ba zai yiwu ba domin sai 'yan Najeriya masu bin doka ne da oda, kuma ba su bar abin da zai zo ya ɓata ƙasar su ya zo ya tabbata ba. Wannan abun ba zai yiwu ba saboda jihar Kano tana da addu'o'i na bayan Allah waliyai, tana da addu'o'i na mutane 'yantattu, saka ba za ta bari wannan abin ya faru ba. Ko mu a matsayin mu na jam'iyyar adawa mai ƙarfi muna gaya wa jama'a cewar yayin da gwamnatin APC ta gama lalata jihar Kano, ta yi duk abin da ta ta'adi a jihar Kano, to kuma ba za ta bar mana jiha a cikin tashin hankali da fitintunu ba. Za mu yi duk abin da za mu yi domin ganin cewar waɗannan waɗanda aka zubar da jini an bi musu hakkinsu, an bi musu hadinsu. Na bayan haka muna kira ga jami'an tsaro, musamman shi DSS da yake ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske, da shi ko kwamishinan 'yan sanda, da lalle ne su tabbatar sun zabura sun kame waɗannan yara domin wannan unguwa ta zauna lafiya. A baya an yi irin wannan, wanda jiya kwamishinan 'yan sanda ya turo motoci don su zo su zauna a wannan unguwa da DSS, amma abin takaici suna tafiya wannan yara suka sake dawowa suka zo suka wannan, wanda su DPO suka kamata su taking over ba su yi taking over ba.